Sannan ba wani shugaban ƙasa ko gwamna ko ciyaman wanda ga fatan gida ne kama da wata. Masu tunanin shugaban ƙasa yana waɗanda abubuwa wai yana cin zarafin 'yan arewa ba su sa abin da suka yi ba. Wani irin shugaba na za a samu wanda zai yarda ana tashin hankali cikin ƙasa ta haka? To wallahi ya dole na ku tashi tsaye ku wayar da kan mutane waɗanda ba su abin da suka yi ba. Wawayen 'yan adawa waɗanda suka ƙara gwamnati jiya sun ka yamuce Sokoto, ba wai su kawo ci gaba ba, kai duk da abin da Sardauna ya bari sai da sun ka ɗebe shi cikin ƙasa sun ka sai suwa. Gidaje waɗanda aka gina jihar Sokoto tun lokacin Usman Faruku har abin da ya kawo Aliyu Magatakarda Wamakko, shi kashin kai ne ya gina gidaje sama ga 3,500. Babu gida guda wanda ba a sai suwa ba, babu gida guda wanda an ka gina a madadin gidajen gada an ka sai suwa domin ci gaban jihar Sokoto.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Za mu karrama mai girma ciyaman na wannan mazaɓa tamu mai albarka da wannan abun karramawa. Za mu yi ne akan dalilai irin gudunmuwar da yake ba su ga wannan mazaɓa da shawarwarin da suke bamu na ci gaba da wannan mazaɓa tamu da muka samu, sannan irin goyon bayan da ya basuwa ga ciyawomin runhuna. Gaskiya mun ji daɗi sosai, muna godiya, muna godiya, Allah ya saka mishi da alkhairi.
A duk lokacin da aka ga aiki, sadaukarwa da kishin jam'iyya sun haɗu wuri guda, to lallai yabo da karramawa sukan zama wajibi. Wannan ne yasa shugabannin rumfunoni 49 na mazaɓar Magajin Gari B suka haɗu domin karrama ciyaman Alhaji Kabiru Mai Kandu bisa irin gudunmuwar da yake bayarwa ga jam'iyyar APC da al'ummar mazaɓar baki ɗaya. Shugabannin rumfunoni 49 na mazaɓar Magajin Gari B sun karrama ciyaman Alhaji Kabiru Mai Kandu bisa irin gwagwarmaya da sadaukarwar da yake yi wajen ci gaban jam'iyyar APC da kuma ƙoƙarinsa na ganin jam'iyyar ta samu nasara a kowane mataki. An gudanar da wannan gagarumar karramawar ne ranar Lahadi, inda shugabannin rumfunonin suka bayyana cewa sun yanke shawarar karrama Alhaji Kabiru Mai Kandu ne saboda irin jajircewa da kishin jam'iyya da yake nunawa, musamman wajen haɗa kan mambobi da shugabannin APC domin tabbatar da nasarar jagorar siyasar Sokoto, Sanata Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko, Sarkin Yamman Daular Usmaniya, tare da mai girma gwamna Ahmad Aliyu Sokoto. Da suke zantawa da wakilan ɗan wasa Mubi Sokoto, shugabanni daban-daban sun bayyana cewa wannan karramawa ta samo asali ne daga irin ayyuka da ƙwazo da ciyaman Kabiru Mai Kandu wajen haɗa kan shugabanni da magoya bayan jam'iyya a mazaɓar, lamarin da ya ƙara wa APC ƙarfi da martaba. Sun ƙara da cewa Alhaji Kabiru Mai Kandu mutum ne mai biyayya ga shugabanci, mai kishin al'umma da jam'iyya, kuma mai ƙoƙarin ganin an samu haɗin kai da fahimtar juna a tsakanin membobin APC.
To dalilin makasudin wannan taro shine mu karrama wasu daga cikin shugabanni na wannan mazaɓa, musamman ciyaman, irin gudunmuwar da ya basuwa ga ciyamominmu na mazaɓan Magajin Gari B da ƙoƙarin da yake da shawarar da suka basuwa, musamman da esco ne suna ba mu shawara ko ga hanya mun ka haɗu da su suna kiran mu su ce muna ga yadda ya kamata mu yi, ga yadda ya kamata a yi. Kuma gaskiya saboda shawarar da suka basuwa, wallahi mun samu ci gaba ga wannan mazaɓa tamu. Baya ga haka, ciyaman, muna ƙara godiya da irin gudunmuwar da haka bamu, saboda akwai abubuwan da suka tasowa mazaɓa waɗanda ba ku san da su ba, kuma elders ba su san da su ba, amma saboda haɗin kan da muka samu na ciyamomin runhuna, abubuwan na an zaƙalo su, kuma wallahi gwargwado insha Allahu za ku ga canji tun daga wurin zaɓen da za mu yi na farko in Allah ya yarda. Saboda matsaloli na waɗanda mu mun ka san su, mu a tare da jama'a na runhunoni, mazaɓa ba ta san da wasu abubuwa ba, amma yanzu gyaran da mun kai da matakin da mun kai da matsalolin da an ka samu, kuraye-kurayen da akwai, wallahi insha Allah ba za a sake samun su ba, za a samu lunkin balunkin na zaɓe mai zuwa Allah ya yarda. Bisa ga wannan dama mun ka samu cewa ya kamata mu samu dama mu karrama shi ciyaman da wasu daga cikin esco ne domin su ƙara jajircewa da ba mu shawara da gudunmawa ga wannan tahiya tamu.
Sunana Honorable Kabiru Muhammad, wanda an kai sani da Kabiru Manki, kuma ni ne ma'ajin mazaɓar Magajin Gari B Ward. Na yi tsaye ne bisa ga tunanin Yanda shugabannin runhunoni 49 suka yi tunanin karrama ciyaman ɗinmu na mazaɓa Alhaji Kabiru Mai Kandu bisa ga irin gwagwarmayar da shi kai na faɗi tashin ganin kowa ya samu biyan buƙata cikin wannan tafiya. Bisa ga gaskiya na yaba musu ƙwarai da gaske, saboda ba ƙaramin tunani ne suka yi ba. Tunanin karrama shugaba irin Kabiru Mai Kandu, gaskiya wannan ba ƙaramin tunani ne ba, kuma ina roƙon Allah ya saka musu da alheri. Waton duba da sai in ce ma dai wannan abin ba abin mamaki ba ne. Tunanin a karrama Kabiru Mai Kandu, kowa ya san jajirtacce ne, kuma shina biye da Alu tun 2006 har zuwa yau, bai taɓa walwale abin da Alu ka buƙata ba, kuma bai taɓa duk da shakin game da duk lalurar da Alu ya ɗauko ba. Don haka don ya samu wanga sakamako, na san daidai ne, saboda duk wanda ya bi da yadda Allah za a bi shi.
A nasa jawabin, Ciyaman Kabiru Mai Kandu ya nuna matuƙar farin ciki da godiya ga shugabannin rumfunonin bisa nuna karramawa da suka yi masa. Ya bayyana cewa wannan karamcin zai ƙara masa ƙarfin gwiwa wajen ci gaba da bautawa jam'iyya da al'umma ba tare da gajiyawa ba. Ya kuma bayyana cewa irin salon jagoranci da sadaukarwar da yake ƙoƙarin nunawa ya samo asali ne daga darussan da ya koya daga jagoran siyasar Sokoto, Sanata Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko, Sarkin Yamman Daular Usmaniyya, wanda ya bayyana a matsayin jagora kuma uba ga ɗimbin al'umma.
Mai girma legal advisor na ƙaramar hukumar Sokoto North, Former Chairman Bello Aliyu, yalda na mazaɓin Magajin Gari B, EXCO 'yan uwana, woman leader, shugabannin runhuna, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi, ina godiya ta musamman ga shugabannin runhuna mazaɓin Magajin Gari B bisa ga karama da suka yi min, da yake wanga aiki da muka yi na taimakon kai da kaina, amma sun haga ya kamata su karrama mi. Ina godiya ƙwarai, kuma karrama da suka yi min ta taho daidai lokaci. Da farko dai ina son in yi da saƙo na godiya ta musamman ga mai girma gwamna. Alhamdulillahi, duk ɗan jam'iyyar APC na jihar Sokoto wanda ya kaɗa ƙuri'a ce ga Ahmed Aliyu, to bai da na sani ba, saboda mai girma gwamna ya yi duk abin da ya kamata ga jihar Sokoto. Yau alhamdulillahi babu lungu ko sako inda zaka shiga cikin jihar Sokoto ba ga canji ba. Yanzu yau sama ga sati 2 mai girma gwamna yana kaddamar da aiki daga inda aka zuwa karamar hukuma guda a kaddamar da titi 10, sama ga 10, haka ake kullum, babu dare babu rana. Kuma duniya ta gani, domin alhamdulillah yanzu duniya a tahin hannu take. Abinda duk aka yi, ko baka zo ba ka gani ga waya, ko kuma wani ya gani ya gaya ma. To mai girma gwamna, muna godiya gare ka, Allah ya saka ba da alheri. Hakika ka gwada mana kai iyayen babanmu na, kuma kana koyi da jagoran tahiyar ga tamu mai girma sanata Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko. Muna godiya ƙwarai da gaske. Mai girma sanata, muna godiya gare ka da tunanin da ka yi na jawo mana Amurka tsaisan mana shi takarar gwamna. Alhamdulillahi, Allah ya ƙara mu kwanukan ka albarka. Na'am, mai girma gwamna, mai girma sanata, godiya ta musamman gare ka dan duk abin da an ka samu Sokoto kai asila. Muna roƙon Allah kwanukan ka Allah ya sa musu albarka, yadda ka faro lahiya Allah ya sa ka ƙare lahiya. Godiya ta musamman ga shugabannin jam'iyya na jihar Sokoto, 'yan mazaɓan Magajin Gari B. Muna da ma'ajin jam'iyya, muna da financial secretary, muna da social, muna da auditor, muna da disable, muna da welfare. To alhamdulillah ga sunan dai duk mazaɓan Magajin Gari B an ka ɗauko waɗannan makamai na jiha an ka bamu, ba ƙaramar karama an kai mana ba, kuma kowane su yana faffasa ga ganin cewa jam'iyyar APC ta ci gaba. To kiran da zan yi nan ga shugabannin ruhunoni, yanzu akwai wata siyasa wadda aka yi ta rashin adalci matakin ƙasa, ana ɗauko yanayi na tsaro ana jingina shi ga jagoran tafiyar APC na ƙasa gaba ɗaya, shugaban ƙasar Najeriya, Ana jingina waɗannan matsaloli na rashin tsaro garai. To ku shugabannin runhunoni, duk da yake na faɗa muku nan kuna aiki, to ina son in ƙara baku dama ku ci gaba da wayar da kan mutane. Wannan matsalar rashin tsaro kowa ya sani jarabobi na muka gamu da su, saboda ba ko ina sun ka sha ba, mu yan arewa mu sun ka sha. Sannan cikin matsalar tsaron gaba haga bai rabe ciki ba, ba haga inyamuri ba, mu daina yan arewa. To abin da ya kamata mu mai da hankali mu roki Allah ya jaye mana wannan damuwa. Sannan ba wani shugaban ƙasa ko gwamna ko ciyaman wanda ga fatan gida ne ya kama da hota. Masu tunanin shugaban ƙasa yana waɗanga abubuwa wai yana cin zarafin yan arewa ba su sa abin da suka yi ba. Wani irin shugaba na za a samu wanda zai yarda ana tashin hankali cikin ƙasa ta haka? To wallahi ya dole na ku tashi tsaye ku wayar da kan mutane waɗanda ba su abin da suka yi ba. Wawayen 'yan adawa waɗanda suka ƙara gwamnati jiya sun ka yamuce Sokoto, ba wai su kawo ci gaba ba, kai duk da abin da Sardauna ya bari sai da sun ka ɗebe shi cikin ƙasa sun ka sai suwa. Gidaje waɗanda aka gina jihar Sokoto tun lokacin Usman Faruku har abin da ya kawo Alu Magatakarda Wamakko, shi kashin kai ne ya gina gidaje sama ga 3,500. Babu gida guda wanda ba a sai suwa ba, babu gida guda wanda an ka gina a madadin gidajen gada an ka sai suwa domin ci gaban jihar Sokoto. An sai da gidajen ga, an sai da motocin da Alu ya saye a yi titunan karkara, an sai da abubu, an sai da fayil fayil na ruwa, babu abu guda wanda an ka canza. To waɗannan mutane wasu na suka ba su da abin da za su faɗi sai su dawo suna magana wai an kasa, an kasa wai ga harkar tsaro. Waɗanda shekarun suka ƙara mulkin ga ba abin da sun kai ga harkar tsaro. Mai girma gwamna ya sai motoci na yaƙi, ya sai filis da ƙungiyar banga da ƙungiyar civil defense da ƙungiyar 'yan sanda da ƙungiyar sojoji. Alhamdulillah babu wanda mai girma gwamna bai ba motoci ba da kayan aiki don a kawo tsaro jihar Sokoto. Matsalar kasuwa alhamdulillah, alhamdulillah mun gode ma Allah. Ai ƙare da sun kai magana kasuwa, domin muna da abin da muka son mu faɗa musu akan kasuwa ba mu samu dama ba, dan mu ma muna ganin tausan su, dan musamman ba su abin da suka yi ba. Da in sun san abin da suka yi ko magana kasuwa ba su yi. Magana kasuwa, mu 'yan kasuwa na jihar Sokoto mun san gudunmuwar da an ka ba su da 1999 har 2007, har yanzu mun san gudunmuwar da an ka ba su ga 'yan kasuwa. Da gwamnatin su ta taho ba ta yi faɗa da kowa ba in ba 'yan kasuwa ba, saboda waɗanta da 'yan kasuwa ya samu asalin 'yan kasuwa suna yin Alu. Sun kaɗar ma yaƙi da jagorancin Alu domin mi, domin 'yan kasuwa na goyon baya ne, saboda su 'yan kasuwa sun san umarnin gwamnatin Alu. Don haka sun kai yaƙi da 'yan kasuwa har sun haka sun ka ce kasuwar ma gaba ɗaya sun sai suwa. Kuma in kana neman shago ka samu shago sai ka biya naira 45,000. Sannan da kai da adda shago da wanda bai da shago kowa ya ba da 45,000 shi bukin ɗin neman shago kasuwa. Sannan in ka nemi shagon ga za a baka shi haya kamar yadda ka zo nema ne ga duk wanda adda abu ne mallaka, haka za a baka. Ana da dama ba a amsa na shekara 2 gare ka ko shekara 5 sai shekara 10. In baka da mai ƙarfi to ya basuwa, in baka da za su yi su sun tanadi da za su yi abin su sun sai dan ma wani daban tasu ta duk abin da shigo kasuwa ga hannun sai yake. To Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana nasara mun ka ci zaɓe, yau kasuwa ta dawo hannunmu. Mai girma gwamna ya ba da gudunmuwa 100%. Allah ya sani ba dan da ƙarfin gwamnati ba da sun ka shirya maka so ga da lauyoyi da mina na wallahi ba za a amshi kasuwar gaba. To yanzu alhamdulillah mai girma gwamna ya amshi kasuwa, kuma cikin kashi 100 na gyaran kasuwar Sokoto yau kashi 80 sun ka rage. Insha Allah nan da kwana 25 kashi 25 sun ka rage. Insha Allah nan da kwana 25 zuwa 30 yan kwangilar jihar Sokoto za su ƙara aikin kasuwa su miƙa ta ga mai girma gwamna.
Masha Allah.
Don haka muna godiya ta musamman ga mai girma gwamna, Allah ya saka mai da alheri. Baba ne Allah shi mai jagora. Alhamdulillahi yanzu halin da ake ciki, shugabannin ruhunoni ku shiga lungu da sako a wayar da kan mutane. Waɗannan mutane masu maganganu akan tsaro, allurar da mutane sun taho ba su da abin da za su haɗa mutanen jihar Sokoto, don haka sun kalaɓe ga harkar tsaro suna wani surutu wanda bai kamata ba. Mu mun san halin da muke ciki kuma muna roƙon Allah shi muna sauƙi wannan masiba da muke ciki.
Daga cikin muhimman abubuwan da suka ƙayatar a wajen taron akwai karrama wasu shugabannin mazaɓu da aka ba su lambobin yabo saboda irin gudunmuwar da suke bayarwa wajen ci gaban jam'iyyar APC da kuma ƙoƙarinsu na haɗa kan al'umma a yankunansu. Wannan mataki ya ƙara wa taron armashi tare da nuna mahimmancin girmama waɗanda suka bayar da gudunmuwa ga jam'iyya da al'umma.
An buɗe taron da addu'o'i, sannan aka gudanar da jawabai da musayar ra'ayoyi kafin daga bisani aka rufe taron da addu'ar neman zaman lafiya, haɗin kai da ci gaban jihar Sokoto da Najeriya baki ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan daga ɗan wasa Mobis Sokoto.